Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Mizanin Hankali. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Barista Hawwa'u ta shiga wani ɗaki tana ta faman dube-dube, hankalinta ya kai kan wani tsohon fayil, nan ta ɗauko shi ta karkaɗe shi. Ta kai tsawon minti 2 tana duba takardun ciki, wanda sai da ta girgiza kanta ya sara. Firgici da tsoro suka shige ta, duk sakamakon abin da ta riska a cikin wannan fayil ɗin, wanda babu tantama sanadin bayanan ciki ne yasa aka ƙulla ƙullin da ake tafka shari'a a kansa. Wato kashe Razika da aka yi yana da alaƙa da bayanan cikin fayil ɗin. Cikin sauri ta fito da su waje tana karkaɗe ƙurar. Ta yi shiru tana karanta wata takarda a zuci. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Takardar yarjejeniya. Ni Hajiya Laila, na yarda, na amince Razika ta zama ƙarƙashin kulawarka Baba Yusi. Na yarda ka riƙe ta a matsayin kai ne ubanta mahaifi. Amma dukkan ɗawainiyarta, ni ce zan dinga yi mata, tunda ni ce mahaifiyarta. Duk matar da ka aura, kada ka faɗa mata ba kai ne mahaifinta ba. Ka rufa min wannan asiri, don ba na so Alhaji Jibo ya ji. Na yi maka alkawarin kafin in koma ga Allah, zan mallaka wa Razika rabin dukiyata, kai kuma zan mallaka maka abin da baka taɓa yin zato ba. Wata sabuwa, in ji ‘'yan caca. Mai kuma wannan takardar ke nufi? Ashe Razika ‘'yar Hajiya Laila ce? Ita ce ta kawo ta duniya? Shin ko da ma Nazifa ta san da wannan zance? Kila shi yasa take son ta kashe ta? To mai yasa ita Razikar bata san haka ba har ta kwanta dama? Banda Nazifa, wane ne ya san wannan zancen? Gumi ya tsatsafo mata, jikinta a mace, ƙwaƙwalwarta ta tsaya cak da tunani. A haka Dr. Nawas ya zo ya riske ta, ta yi saurin ɓoye takardar haɗi da faɗin. Mai ka gano game da ɓarɓashin maganin? Takaici bayyana a fuskarsa ya ce, ina ganin kamar maganin bacci ne, aka daka shi ya zama gari. Sannan aka haɗa da maganin ɓera ɗan China, aka zuba shi a mazubin kayan ƙamshin Bature. Suka yi ɗan shiru, Barista Hawwa'u ta yanke shirin da faɗin. Dr. Nawas, don Allah, ka ji tsoron Allah. Shin kana da masaniyar inda wannan maganin baccin ya fito? Ya dube ta cike da rashin fahimta. Me yake nufi? Na riga na ɗago ki fa. So kike yi in ce ni ne na samar da maganin? Ba kuma zan karɓi laifin da ban yi ba. Akan haka zan iya yin alwala in dafa Alƙur'ani sannan in rantse. Oke, dama shine tambayar da kika ce za ki yi min a nan? Wannan ai ba tambaya ba ce, zargi ne. Ya duba agogonsa. Ni zan wuce don ina da abubuwan yi. Ita ma agogonta ta duba. Mu je, ni ma na gama binciken. A'a, ki ce dai kin gama zargin. Ta yi murmushi kawai. A haka suka yi sallama da Habu, ran kowa a ɓace, musamman Dr. Nawas. To amma ita barista, ɓacin ranta na wannan sabon al'amarin ne da ya kunno kai. Ita fa sam bata yarda Razika ɗiyar Hajiya Laila bace, amma kuma ga wani ɓangaren na zuciyarta yana gasgata hakan. To kuma wane ne mahaifin Razika? Shin ina za ta samu cikakken bayani? Wannan shine damuwarta. Dr. Nawas kuwa damuwarsa shine yadda take so ta ɗora masa jakar tsaba, kaji su bi su yi ta tsatsaga. To ba zai yiwu ba, a fili kuwa cewa yayi. Ina zan kai ki? Bai jira cewarta ba ya kau da kansa daga gare ta. Ita ma bata kalle shi ba ta ce, kai ni ofis ɗinmu. Har suka isa ba su sake yin magana ba. Yayi fakin ta fito ta mai da ƙofar ta kulle. Sannan ta leƙo ta windon motar ta ce, ka shirya, akwai bama-baman da zan watso maka, amma na tambayoyi masu zafi, saboda ina zargin ka a fannoni da dama. Bata jira abin da zai ce ba, ta ƙarasa shiga harabar ofis ɗin da gudu. Shi kuma ya fi minti 1 yana tunanin wannan lamari. Barista Hawwa'u tana zuwa ta shiga ofis babu kowa a ciki. Don haka bata ɓata lokaci ba, ta kwashi wasu takardu da nufin komawa gida. Zuciyarta cushe da tunani kala-kala akan wannan sabon abin al'ajabi. Shin wa yake da sahihin bayani game da wannan batu? Wajen wa za ta je ta samu ƙarin bayani? Gashi saura 'yan kwanaki a shiga kotu. Sannan ba ta da wata hujja abin tunƙaho kan zargin Nazifa wanda za a nuna a kotu. Ana igoba za a shiga kotu, ta kai kusan ƙarfe 1:02 na dare tana saƙa da warwara. Daga ƙarshe ta sauko daga madaidaicin gadonta, ta zauna a bakin gado tana tunani. Cikin haka ta kwaso gaba ɗaya takardun da ta rubuta bayanan kowa, ta yi ta bitar su ɗaya bayan ɗaya. Wai ko Allah zai sa ta samu amsar sabon ƙudurin da ya bujiro mata. To har ta gama karance su tsaf bata samu komai ba.
Amma kuma ta ja layi a wajen furucin da Nurse Yohanas ta yi na cewar ta ji wasu jama'a suna magana a kan Razika a wajen zaman makokin Hajiya Laila. Barista Hawwa'u ta ciji yatsa tana faɗin, "Me yasa ban tambaye ta abin da mutanen ke faɗa ba?" Ta koma baya da karatun bayanan Nurse Yohanasu, ta sake jan layi a inda ta ce, "A zaman makokin Razika na ga Mashiɗa da Baraka suna cacar baki, amma dai ban ji abin da suke faɗa ba, sai kuma daga baya na ga Baraka tana fidda hawaye." Barista Hawwa'u ta yi shiru tana zancen zuci, shin akan me suke cacar baki? Me yasa Baraka ta fidda hawaye? Ta ɗauko takardar da ta ɗauki bayanan Baraka, ta yi bitar bayananta ita ma, amma babu wata sahihiyar amsar sabon ƙudurinta, sai dai kama-kama da Barakan ta yi mata, ta faɗa a fili. Akwai wani mummunan al'amari da Baraka ke ɓoyewa, ya kamata in koma gidan Baraka, in ji ƙarin bayani kafin a shiga kotu. Ta yi kwafa da tsaki, ta so a ce yanzu ba dare ba ne, da ta dare a gidan Baraka yanzu. Ta duba agogon bango inda ya nuna kusan ƙarfe 2 na dare, bata koma ta kwanta ba, sai da ta haɗa dukkan bayananta waje guda, ta kuma tsara tambayoyin da za ta yi wa dukkan mutanen da ta ɗiga musu alamar tambaya. Daga nan ta ɗaura alwala ta yi sallar nafila raka'a huɗu, sannan ta jero addu'o'in kwanciya tare da na sauran buƙatu. Ta kwanta da nufin tashi da wuri don ta je gidan su Baraka. Bata farka ba sai wajen ƙarfe 7. Subhanallahi, a gurguje ta yi alwala, ta ba da nafilar safe da addu'o'in samun nasara a wannan rana da za a sake shiga kotu. A daddafe ta yi wanka, bata ko karya ba, ta nufi gidan su Baraka. Abin haushi wai ba ta nan tun shekaran jiya, me hakan yake nufi? Ta tambayi kanta. Anya akwai nasara kuwa? Ta tuƙo motarta zuwa gidan Barista Mustaqim, shi ma bata samu ganinsa ba. Tilas ta koma ofis suka yi 'yan shirye-shiryensu. Daga nan suka ɗungumo a motar shugaba Hajiya Aisha Isa Musa. Sun isa kotu ƙarfe 9 daidai kafin su shiga motar gidan yari. Ta zo ta yi fakin a gaban idansu, aka fito da Nazifa, aka wuce da ita ɗakin shari'a. Kusan su Barista Hawwa'u da 'yan ƙungiyarsu ne ƙarshen shiga, alƙali kawai ake jira. Rashin isowarsa da wuri ya ba wa jama'ar kotun yin hirarrakin wannan da wancan. Ƙarfe 9:30 daidai, Justice Lirwan Jibrin Nagwari ya iso, don haka kowa ya yi tsit. Magatakarda ya fara karanto ƙarar su Nazifa, inda ya ci gaba da faɗin. A yau Laraba 2 ga watan 6 shekarar 2010, za a ci gaba da sauraron ƙarar da ƙungiyar mata masu taimakawa zawarawa da marasa galihu da marayu ta shigar, inda suke so a bi wa Nazifa haƙƙinta na ɗora mata laifin da bata yi ba, da kuma tilasta mata amsa laifin kisan da ba ita ta yi ba. Daga nan aka buƙaci lauyar Nazifa ta fito ta yi bayanin dalilan da ya sa suka ɗaukaka ƙara bayan an gama yanke hukunci. Barista Hawwa'u ta fito sanye da shigar kayansu na lauyoyi. Bayan ta kwashi gaisuwa, ta fara bayani kamar haka. A yau na tsaya a gaban wannan kotu don in ƙalubalanci hukuncin da kotun baya ta yanke wa Nazifa a ranar 8 ga watan 4. Sam ba mu gamsu da wannan hukunci da kotun ta yanke ba, shi yasa muka ɗaukaka ƙara zuwa wannan kotu mai adalci. Ina fatan kotu za ta yarda da waɗannan hujjoji da zan kawo, wanda su ne suka sa muka ɗaukaka ƙara. Na farko, an tilasta wa Nazifa yarda da abin da ba ita ta yi ba, ma'ana an tilasta mata ta amsa laifin da bakinta. Hujjar ɗaukaka ƙarar mu ta biyu shine, kotun baya ba ta yi zuzzurfan bincike game da lamarin ba, don kwata-kwata zaman kotun sau biyu aka yi, a zama na uku ne aka yanke hukunci. Hujja ta uku shine ba a faɗi ainihin gubar da aka ce shine ya kashe Razika ba. Ya mai girma mai shari'a, waɗannan su ne hujjojin da suka asasa mana muka ɗaukaka ƙara. Ina fatan za a duba. Ta koma ta zauna. Justice Lirwan Jibrin na Gwari ya yi gyaran murya, sannan ya yi rubutu ya ce, ina lauyan da zai kare ɗaya ɓangaren? Barista Sunusi ya bayyana ya yi gaisuwa, sannan ya fara da cewa, My Lord, hujjojin da Barista Hauwa'u Yusuf ta kawo ba abin dubawa ba ne, musamman idan aka yi la'akari da yadda Nazifa ta ƙi yin magana a lokacin zaman kotu na farko. Hakika an yi an yi ta yi magana ta ƙi. An ba ta damar ɗaukar lauya ta ƙi. Lauyan gwamnati ya je don yin hira da ita, ta ƙi amsa masa tambayoyi. Hasali ma baƙaƙen maganganu ta yi ta faɗa wa jama'a. Don haka a zaman farko ba a fahimci komai ba, aka ɗaga shari'ar. A zama na biyu, tun ba a je da nisa ba ta buɗe baki ta ce, ita ce ta kashe Razika, shi yasa kotun baya ta yi amfani da lafazinta ta yanke mata hukuncin rataya. Ya mai girma mai shari'a, baya ta haihu, banda kashe Razika da Nazifa ta yi, to ita ce ma ta kashe Hajiya Laila da tsohon mai gadin su, mahaifin Razika, wato Baba Yusi. Objection, my lord, in ji Barista Hauwa'u. My lord, Yana da kyau Barista Sunusi ya daina cewa Nazifa ta kashe su, zai fi kyau ya ce ana zarginta da kashe su tunda ba a tabbatar ba. Ta koma ta zauna. Mai shari'a Lurwan ya ce, "Ka dinga amfani da kalmar zargi." Barista Sunusi ya ci gaba. "Yanzu muna zargin Nazifa akan kashe mutane uku, ‘ya da babanta, sai kuma mariƙiyarta. My lord, akwai ɗimbin tambayoyin da nake so Nazifa ta amsa min." Yayi shiru yana jiran a bashi izini. Daga nan ya juya wajen Nazifa wacce ta kankame katakon da take ciki saboda jirin da yake ɗibarta. Barista Sunusi ya ƙura mata ido. "Shin yaya sunanki?" Ta faɗa kai tsaye. "Shekarunki fa?" Ta ce 28. "Yaya dangantakarki take da Hajiya Laila?" Ta ce ƙanwar mahaifiyata ce, ita ce ta raine ni tun ina ƙarama. "To ita Raziƙar mecece dangantakar ku?" "‘Yar uwata ce a musulunci." "Eh, kowa ya san haka, amma ina nufin dangantaka ta jini." Ta ce babu wata dangantaka ta jini. "To babanta fa, wato Baba Yusi?" Ta ce shi ne mahaifinta, kuma tsohon mai gadin gidanmu ne. "Wato ita ma Raziƙar ‘yar aikin gidanku ce?" "Kusan haka, amma ba ta aikin komai saboda ƙaunar da Hajiya take yi mata." Barista Sunusi ya nisa sannan ya ci gaba. "Hajiya Nazifa, mun samu bayanai iri-iri game da abin da ya faru tsakaninki da mijinki akan neman aurensa da Razika. Shin ko a lokacin da kuka dawo daga kasuwa ke da Baraka, ma'aikatan gidanki sun zo sun ce ki kawo girkin su miki? Kika ce a'a, su bar shi, za ki yi da kanki. Shin ko za ki faɗa wa kotu dalilanki na ƙin yarda su yi miki girkin? Alhali da can duk wani abinci da za ki ci su ne suke dafa miki?" Nazifa ta fara magana murya a dashe. "Na fi so in yi girkin da kaina ne. Ma'ana a ranar ina jin sha'awar shiga kicin in yi girki da kaina saboda na daɗe ban yi girki ba." "Shin wani irin abinci kika dafa?" "Farfesu ne na hanta zalla." "Da kika gama girkin kin ɗebi wani kin kai ɗaki?" "Eh, na ɗiba." "Shin menene dalilin ki na yin hakan?" "Saboda na ƙosa in ci, shi yasa na zuba a plate na saka a cikin firij don yayi saurin hucewa." Kuma Barista Sunusi ya yi mata birki. "Kuma dama kin san zaki zuba guba da magani a cikin sauran abincin da ke tukunya. Shi yasa kafin ki aiwatar da mummunan ƙudurinki kika ɗebi wanda zaki ci ko?" Nazifa ta yi shiru don takaici. Za ta yi magana ya sako wata tambayar. "Shin a tsakanin Razika da Mashiɗa, wa kika kai wa farfesun?" "Mashiɗa na baiwa, ba Razika ba." Barista Sunusi ya yi murmushi. "Kenan Mashiɗa kika yi niyyar kashewa ba Razika ba?" "Objection, my lord," in ji Barista Hawwa'u ta ci gaba da faɗin. "My lord," kotu ta tsawatar masa ya daina tilasta mata tana amsa laifin da ba nata ba. Mai shari'a ya dakatar da ita. Ta koma ta zauna, sannan barista ya ci gaba. "Da kika kai wa Mashiɗa abincin, ta ci a lokacin?" "A'a, bata ci ba." "To me ya faru a lokacin? Ci gaba da bayani, kotu tana sauraron ki." Nazifa ta ci gaba da cewa, "Da na ga Mashiɗa ta shiga ban ɗaki, ni kuma sai na dawo." Barista Sunusi ya saurin katse ta. "Shin a lokacin da Razika ta rasu, ke kina ina?" "Shine nake son in faɗa ka yanke min hanzari. To da na dawo ɗaki sai na ji hankalina ya koma wajen kakana. Don haka ban ɓata lokaci ba na tafi Birnin Yero. Ina can lamarin ya iske ni." Dakata, ya tsayar da ita. "Wannan ya nuna a fili kin san tabbas babu makawa duk wanda ya ci girkin da kika kai wa Mashiɗa sai ya mutu, wanda na san ƙila kina da tabbacin mutum biyu za su ci, wato Mashiɗa da Razika. Shi yasa da kika kai musu abincin mai gubar sai kika gudu ko?" "Ba guduwa na yi ba. Ai na faɗa maka da na dawo ɗaki hankalina ya koma wajen kakana ne, domin a lokacin na je na tarar wayata da tarin miss calls har kusan 20, wanda duk kiran daga kaka Alhaji Musa ya fito, sai guda biyar su kuma ban san mai lambar ba. Don haka hankalina ya ƙara tashi, na yi zaton ƙila jikinsa ne ya yi zafi, shi yasa ban koma wajen su Mashiɗa ba. Amma da zan fita na faɗa wa sabon mai gadin mu cewa ya faɗa musu na wuce Birnin Yero. Yanzu ina wayar take?" "Ai tun a ranar 'yan sanda suka karɓa, yanzu haka tana wajen su." Sajan ya fito riƙe da waya ya miƙa wa barista. A nan take aka kunna, amma ta ƙi kamawa sakamakon rashin caji. Barista Sunusi ya kalli ɗan sanda. "Shin sajan, daga wancan lokacin zuwa yanzu, an kira wannan wayar?" "A'a, ba a kira ba, don ba mu taɓa kunna ta ba tunda ta zo hannunmu." Aka miƙa wa mai shari'a waya, ya gani sannan ya maido musu da ita. Sajan ya koma ya zauna. Barista Sunusi ya maida kallonsa ga Nazifa. "An ce tun a lokacin da Hajiya Laila ba ta da lafiya, kike tambayar ɗaya daga cikin masu lura da lafiyar ta maganin bacci. Shin me kika yi da shi a lokacin?" "Eh, na tambayi Nurse Yohanasu amma bata bani ba, kuma ba ni zan yi amfani da shi ba." "To waye zai yi amfani da shi?" "Mashiɗa ce ta ce in tambayi mata saboda ta samu bacci da daddare." "Shin ita Mashiɗar ba ta da bakin da za ta tambaya ne? Ko bata san hanyar asibitin da za ta je ta yi musu ƙorafin ba sai ke? Wannan ƙarya ce kawai."
Ke ce kike buƙata don amfanin kanki. Nazifa ta hau yin rantse-rantse. Wallahi ba don amfanin kaina na tambaya ba. To idan ma haka ne, ai ban samu ba. Baki samu ba, a wurin wane? A wurin wanda kace na tambaya mana. Wace ce kenan? Nas Yohanasu. Barista Sunusi yayi ɗan murmushi alamar ya fara harbo jirginta. To, naji, na yarda baki samu a wurinta ba, amma aikin samu a wani waje. Wannan ya nuna ke ce kika kashe waɗannan bayin Allah, dan a lokacin da Dr. Nawas ke ba ku shawarar a fita da Hajiya Laila ƙasar waje, kin yi wani furuci inda kika ce ba za ki yarda a kai ta ba, kina gudun kada a yi mata allurar mutuwa. Shin wa ya faɗa miki idan kun kai ta za a yi mata allurar mutuwa? Me ya kawo wannan tunanin cikin zuciyarki? Wannan alamu ne na kin ƙosa ki kashe su. Ya mai girma mai shari'a, babu tantama Nazifa ce ta kashe su. Dan a binciken da likitoci suka yi akan gawarwaki, an gano dukkaninsu abu guda aka yi musu amfani da shi, wato guba ne haɗe da maganin bacci. Ga takardun da suke bayani game da binciken, aka miƙa wa mai shari'a Lurwan. Daga nan Barista Sunusi ya koma ya zauna. Barista Hauwa'u Yusuf ta miƙe, ya mai girma mai shari'a, ina so in yi wa tsohon mijin Nazifa wasu tambayoyi. Nan take Kaisar ya fito, fuskarsa a ɗaure tamau. A ranar da Razika za ta rasu, an ce ka shiga falon Nazifa. Shin me ka shiga yi? Kaisar ya yi gyaran murya ya ce, na zo ne in shaida mata cewa gobe za a maida aurenmu, sai kuma ban ganta a falon ba. To ka shiga ɗakin neman ta kenan? A'a, ban shiga ba, iyaka ta falo. Ka ji ƙamshin girki ko baka ji ba? Ya yi ɗan shiru kafin ya ce, na ji. To ka shiga cikin kicin ɗin? A'a, ban shiga ba. Saboda me? Saboda ban saba tarar da ita a can ba. To, mu dawo maganar mai da aurenka da Nazifa. A can baya, ka yi ikirarin ba za ka mai da ita ba. Me yasa sai a ranar da wannan lamari zai faru, ka dawo don faɗa mata za ka mai da ita? Kaisar ya gyara nutsuwarsa. Ai ko dama can ita da bakinta ta ce ta fasa komawa. Shine kuma daga baya da na yi tunani na ga ya dace in lallashe ta mu koma da aurenmu. Shi yasa na je a wannan lokacin. Barista Hauwa'u ta ɗan ɗaga murya. Kaisar, ina zaton akwai wani dalili da yasa ka zo ka lallashe ta. Shin wani dalili ne wannan? A'a, wani dalili ne kuwa? Kawai tunani na yi na ga abin da na yi mata bai dace ba. Shin me ka yi mata? Ta katse shi da faɗin haka. Shi kuma ya kashe ta da harara. Kina so ki ce min baki san dalilin ba? Eh to, idan ma na sani, ai sauran jama'a ba su sani ba. Sani na kuwa ba zai gamsar da sanin jama'a ba. Ya hasala ya ce, to ki faɗa musu da bakinki mana. A'a, san ba zan ari bakinka in ci maka albasa ba. Ka nutsu, nan kotu ce. Kaisar ya kai bango, shi yasa ya ce, to ba zan faɗi ba. Ai kuwa dole ka faɗa a bainar jama'ar kotu. Ta yi shiru ana sauraron sa. Zuwa can cikin iko da gadara tare da jiji da kai ya ce, sakinta na yi a ranar da hajjiyar za ta rasu ta hanyar rubuta mata a waya. Jama'ar kotu suka fara surutai, sai da alkali ya buga tebur sannan suka nutsu. Barista Hauwa'u ta ci gaba. A ranar da amaryarka za ta rasu, wato a ranar da kuka dawo nake nufi, kun yi musayar yawu? Kotu na son jin abin da kuka yi mujadala a kai. Kaisar ya yi kwafa, wannan ne kuma ba za ki ji ba, domin sirrina ne tsakanina da iyalina. Barista Hauwa'u ta kafe akan sai ya faɗi abin da suka tattauna a wannan baƙar rana. Cikin faɗa lauyan su ke faɗin, "Objection, my lord, wannan tambaya ba ta cikin jerin tambayoyin da ya kamata a bada amsar su, domin kowa ya san tsakanin miji da mata akwai sirri da ba a so kowa ya ji. Saboda haka ina so kotu ta faɗa mata ta janye son sai ya fallasa sirrinsa da matarsa." Justice Lurwan ya amince da haka, shi yasa barista Hauwa'u ta sauya salon tambayarta ta ci gaba da faɗin. Malam Kaisar, me yasa ka hana Affan zuwa ya dubo mahaifiyarsa a lokacin da take kwance a gadon asibiti? To bari ka ji, raba hanta da jini sai Allah. Kaisar yayi saurin faɗin, na ji, na amince na yi laifi da ban aika shi ya gaishe ta ba. A yi haƙuri, ban zata hakan zai iya zama laifi ba, domin Affan yaro ne ƙarami, ba zai iya kai kansa ba, ni kuma ayyuka sun yi min yawa. Ya mai shari'a, wannan ba hujja ba ce, in ji barista Hauwa'u, sannan ta ci gaba. Ina roƙon kotu ta tilasta shi ya dinga kai mata ɗanta tana gani. Sannan kuma ina ƙara jaddada cewa ba Nazifa ba ce ta zuba gubar da ake ikirarin ta zuba. Dan zai iya yiwuwa kila an fakaici idanta ne, aka saɗaɗo aka zuba mata. Barista Sunusi ya miƙe, sam babu wani wanda ya saɗaɗo ya fakaici idanta ya zuba gubar. Ita ce da kanta ta zuba abinta. Ah, ga ma misali abin saurin fahimta? Dan me da aka yi bincike aka samu abincin da yake ɗakinta ba shi da guba a ciki, sai wanda yake cikin tukunya? Wannan a fili yake. Sai da ta ɗiba sannan ta zuba gubar a wanda za ta kai wa jama'a.
Na fagar daba ta kaure tsakanin lauyoyin biyu, kowa yana ƙoƙarin kare ɓangarensa. Hakan ya ba wa jama'ar kotu damar yin nasu muhawar. Wasu suna ikirarin Nazifa ce ta zuba gubar, yayin da wasu ke ganin kila zuba mata aka yi don a gabayanta. Wasu ma sun kyautata zaton an yi nufin kashe Nazifa ne sai aka samu akasi bata ci ba. Idan kuwa haka ne, to wane maƙiyinta ne ya yi mata hakan? To ya batun mutuwar Hajiya Laila da Baba Yusi, su kuma wane ne ya kashe su? Kila wasu su ce Kaisar ne ya kashe Hajiya Laila, musamman idan aka yi la'akari da zalamarsa da ya nuna akan dukiyarta. To koma dai menene? Bari mu saurari mai shari'a. Justice Lurwan Jibrin Nagwari ya tsawatar aka yi shiru, sannan ya ci gaba da faɗin. Barista Hawwa'u, muna sauraron ki, ki kawo mana shaidar ki ta gaba, wanda zai nuna zargin da ake yi wa Nazifa ba gaskiya ba ne. Barista Hawwa'u ta miƙe tana godiya, sannan ta ce shaidata ta farko ita ce Baraka. To sai dai Baraka bata zo ba. Mai shari'a ya ce, mu je ga shaida ta biyu. Eh to, ba shaida ba ne, tambayoyi ne nake so in yi wa Mashiɗa. Ina Mashiɗa? Ita ma bata halarci zaman kotun ba. To fa, ina kuma Uwaisu? Shi ma bai zo ba. Idan barista Hawwa'u ya nuna alamar tsoro. Hakan kuma ya ƙara wa barista Sunusi ƙwarin gwiwa. Shi yasa da barista Hawwa'u ta gama kiraye-kirayen sunayen mutanen da take son tambaya ba su zo ba, yasa aka ba barista Sunusi damar yin magana. Ya miƙe cike da fara'a da annashuwa haɗi da nishaɗi ya ce, alamu sun nuna ƙarara zargin da ake wa Nazifa gaskiya ne. Ita ce ta aikata dukkan waɗannan kisan, don haka ina roƙon kotu da ta hanzarta yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata, kamar dai yadda kotun baya ta yi. Na gode. Ya koma ya zauna yana kallon yadda fuskar barista Hawwa'u ta cika da baƙin ciki da takaici. Justice Lurwan Jibrin ya fara magana yana rubutu. Za mu dakatar da sauraron wannan ƙara zuwa ranar Alhamis 5 ga watan Agusta. Kafin zuwa lokacin muna buƙatar hujjoji da shaidu ƙwarara wanda kowa zai kare kansa da su. Da haka kotu ta tashi ba a ƙara sauraron wata ƙarar ba. Kuma mu ma da haka za mu ja labulen shirin, sai ku biyo mu a shiri na gaba.